أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النيران. أعاذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi a yau 1 ga watan 5, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 11 miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na littafin Bulugul Maram na Alhafiz Ibn Hajar Ali bin Ahmad Al-Asqalani, wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka a wannan gari mai albarka. A satin da ya gabata mun yi karatu ko mun ƙarasa karatu a littafi wanda ke magana akan haddodi, haddi daban-daban, haddin sata, haddin shan giya, haddin zina da sauransu. Muka ga babubuka daban-daban da suka zo ƙarƙashin wannan littafin, har babi na ƙarshe wanda ke magana akan hukuncin ɓarawo wanda zai tsallaka gida, da kuma abin da ya shafi tsawatarwa ta'azir. Muka gani hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da wannan tsawatarwa. To mun gama wannan babi cikin iyawar Ubangiji, yau kuma za mu shiga littafi, sabon littafi a ƙarƙashin wannan littafi na Bulugul Maram, duka dai a ɓangare na biyu na fiƙihu wanda ake cewa fiƙihul mu'amalat. In ba ku manta ba, mun ce generally fiƙihu ya kasu gida biyu, fiƙihul ibadat da fiƙihul mu'amalat. Fiƙihul ibadat shine abin da yake keɓanta 100% tsakanin bawa da ubangijin shi: sallah, azumi, zakka, hajji, duk sauran abin da ya zama ibada tsakaninka da kai da ubangijinka. Sai kuma abin da ya shafi a Fiqhul mu'amalat shine wanda akwai hakkin Allah da hakki kuma na ɗan adam, auratayya, cinikayya da sauransu. To jihadi shi ma yana cikin wannan ɓangaren na biyu na fiqhul mu'amalat. To za mu ga siyasar da take a cikin jihadi da kuma hukunce-hukunce na shari'a game da al'amari na jihadi. Don haka malam keɓance wannan babi ko kuma littafi kacokan domin ya kawo hadisai waɗanda suka kwaɗaitarsuwa akan jihadi da kuma abin nan hukunce-hukunce da suke da alaƙa da jihadi. To jama'a, kafin mu shiga wannan hadisan, kalmar jihadi kalma ce ta Larabci wadda an ga ma'anarta gaba ɗaya abin da take badawa shine mashaqqa, tsanani, ko kuma zuba ƙoƙari domin yin wani abu. Da Turanci suke cewa wai struggle, ana kiran shi jihadi. Wajahiduhum bihi jihadan kabira. Don haka ta wannan ma'ana aka ɗauko kalmar jihadi, saboda ga shari'a idan aka ce jihadi shine saka ƙoƙari wajen yaƙin kafirai da ɗawagitai da 'yan ta'adda. Kaga sai an yi jihadi, ba ƙaramin aiki ba ne, sai an yi tattali. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Don haka kaga al'amari ne wanda yake buƙatar tattali da shiri da zage damtse. Don haka ya ɗauki kalma ta jihadi. Jihadi a kan farilla shi fardu kifaya ne. Ma'ana fardu kifaya, abinda ake cewa fardu kifaya, idza qama bihi al-ba'd wa kafa saqata 'anil baqi. Shine idan wasu al'umma suka yi wannan aikin kuma aka samu ya isa, to sauran musulmi ba sai sun yi ba. Kusa akwai fardu ain, akwai fardu kifaya. Fardu ain shine wanda ba mai ɗauke maka shi, dole ka yi shi, wajibi ne, individual responsibility. Shine sallah, ba mai maka sallah, baka ce to tunda ana sallah ni ba sai na yi ba. Azumi, ba wanda kai maka azumi. Zakka, in kana da kuɗi, ba wanda kai maka zakka. To wannan fardu aini ne, individual responsibility. Sai fardu kifaya, shi kuma wajibi ne amma ba gare ka ba individually, ga al'umma collectively. Idan aka samu wasu sun tashi sun yi kuma aka samu biyan buƙata, to ko da wasu ba su yi ba, sun ɗauke ma wa'annan laifi. Yanzu idan wani ya mutu, aka samu ga unguwa wani ya mutu, wasu suka aka tashi aka je aka yi mashi sallah, aka kai shi makabarta, aka binne, to wajibi ya ɗauke daga al'umma. Waɗanda ba su je ba ba su da laifi, sai dai wanda suka je suna da lada, kamar da muka ga ya zo a cikin hadisi, suna da ƙiratsani in suka yi mai sallah suka raka shi. Wanda kuma ya sallah bai raka shi yana da ƙirat, yanki na lada guda. Neman ilimi, walaula nafara min kulli firqatin ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim. Neman ilimi, dole a samu wata al'umma ta ɓangare na al'umma su je su nemi ilimi, su ilmanta, domin idan suka dawo su karantar da al'umma. Duk wani ɓangare da ka sani na ilimi, to fardu kifaya ne ga ɗaiɗaikun al'umma. Idan wasu suka yi, sun ɗauke ma wasu laifi. Amma idan duka aka taru ba a yi ba, kowa ya laifi. Yanzu ilimi na engineering, idan duk al'umma musulmi kowa ce ba zai karanta engineering ba, to dukkansu sun yi laifi, don ilimi ne da ake buƙata. Amma in ka samu wasu suka je suka yi, to sun ɗauke wajibi ga al'umma a matsayinta na al'umma. Ilimin fiƙihu, ba kowa zai je ya nemi ilimi addini ba, wasu su je domin su karantar da mutane in suka ilmanta.
Amma duk gaba ɗaya ba wanda ya yi, to duka al'umma gaba ɗayanta ta yi laifi, kuma Allah zai tambaye su. Wannan shine ma'anar fardu kifaya. To shi jihadi yana cikin irin waɗannan abubuwa na fardu kifaya. Idan wasu suka je jihadi, sun ɗauke ma dukkan ɗaiɗaikun al'umma laifi. Amma idan ba a tafi ba, ko aka tafi representation ɗin bai isa ba, to duka al'umma ta yi laifi. Mun fahimci wannan? To amma duk da haka akwai inda jihadi yake iya zama fardu ain maimakon fardu kifaya. Generally a hukuncin jihadi fardu kifaya ne, amma kuma akwai lokacin da yake iya zama fardu ain. Wurare uku ne. Na farko shine idan aka haɗu an tafi jihadi, a musulmi sun ja daga, abokanin adawa sun ja daga, to nan kan waɗanda suka je yanzu ya tashi daga fardu kifaya gare su. Ba mutum bai dawowa ya ce, to ai fardu kifaya ne, shi ya dawo. Nan kan an haɗu an ja daga, to yanzu ba batun gudu, ba gudu ba ja da baya. Shi ne ce Allah Maɗaukakin sarki ke faɗa a cikin Suratul Anfal: wa man yuwallihim yawma idhin dubura illa mutaharrifan liqitalin ya juya ya ba da baya a wannan lokacin, a wannan ranar, sai dai idan ya ɗan yi wani dubara ne ya kauce haka, ba wai ya gudu ba ne, ya kauce domin ɗaukar wata istratijiyya ta yaƙi, ko kuma ya yi baya domin ya haɗu da sauran al'umman musulmi domin su dawo a yi ciri guda a fuskanci maƙiya. To in dai ba wata dubara ce ya yi baya ba ga abokanin gaba, baya halatta mutum ya juya musu baya. Inda kawai aka yadda mutum ya gudu ya ba da baya shine idan ɗan abokanin gaba sun fi musulmi yawa sau biyu, sun riɓanya su. Shine ta Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: fal'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum du'afa. Yanzu Allah ya sauƙaƙa muku, ya muku sauƙi, ya ga Allah ya san yanzu kuna da rauni ko al'ummar musulmi. A can da mutum guda musulmi mai imani makwahin mutum kafiri 10 yake. To amma Allah ya ce an yi muku sauƙi yanzu, fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaglibu mi'atayn. In akwai mutum 100 masu haƙuri, masu yadda da hukuncin Allah, da ikon Allah za su rinjaye mutum 200. Wa in yakun minkum alfun yaglibu alfaini bi iznillah. In kuma mutum 1000 ne, za su rinjayi rukanin gaba 2000 da ikon Allah. Allahumma as-sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Don haka a nan malamai suka ce matuƙat abokanin gaba ba su fi yawan musulmi ba sau biyu, to baya halatta ka juya ka ba da baya. In suna kuna 1000, suna 1,500, bai halatta ba. Da iko da taimako na Allah da imani za ku rinjaye su. To almuhim dai mun ji wuri na ɗaya inda yake haramta, inda jihadi yake zama fardu ain maimakon fardu kifaya ko? To sai na biyu, idan ana zaune lafiya babu wance, to kawai sai kawai 'yan adawa mafaɗata kawai suka shigo gari, ba wance to ba wani izina, kawai sun shigo garin ku su buge na bugewa, su kashe na kashewa. To a nan kan baka zaman ka gidan ka ce fardu kifaya ne, kowa zai fito. Kai nan hadda mata da ƙananan yara, matuƙat za su iya ba da wata gudunmuwa, malamai suka ce ya wajaba gare su. Nan ya tashi daga fardu kifaya ya zan fardu aini.
Kuma nan babu buƙatar sai mutum ya nemi izinin baban shi ko mahaifiyar shi. In ka ji neman izini, kamar da za mu karanta hadisai na gaba, inda ya zama jihadi ne na defense, sorry, jihadi na attack, ba jihadi na defense ba. To kaga wannan jihadi na defense ne, saboda an riga an isko ku cikin gida, yaƙi zai ci ku, ku zama bayi. To don haka nan kowa zai tashi, nan kan wajibi ne, jihadi ya zama fardu aini, ba fardu kifaya ne ba. Na uku shine lokacin da shugaba ya yi yekuwa, aka samu shugaba na al'ummar musulunci ya yi declaring ɗin jihadi. Wanda sai nuna mana ashe jihadi ba wai kawai mutane za su kawai bushi iska ba su ce za su yi jihadi, sai an samu shugaba. Wannan abin da 'yan Boko Haram suke yi ba jihadi ne suke ba, ta'addanci ne suke. Duk da cewa suna tawilin cewa suna da shugaba. A lokacin kayan a kashe Muhammad Yusuf shine shugabansu. Bayan an kashe shi, Shekau ya zo, daga nan kuma an kai ta samun su Abu Quhafa da su Ƙaƙa da wani iri. To don haka jihadi sai da shugaba na musulmi. Kaga cewa lalle dole a yaƙi waɗannan mutane saboda kaza da kaza, an bi sharuɗan da musulunci ta gindaya kafin a je jihadi. Ba wai haka kawai ake zuwa jihadi. Sai an biyo ƙa'idodi, an kira mutane zuwa ga da'awa ta musulunci. Ba su bi ba, a yi musu da'awa, to ku biya jizya, ba su biya jizya ba. To an ka aika musu notice a yi jihadi, sannan wa'innan abubuwan duka za su zo. Ba kawai ana zaune lafiya ba kawai a faɗa ma mutane a ce jihadi ne, zalunci ne. Jihadi yana da ƙa'idodi. Mu duba shekara 13 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka a garin Makka, ana cutatar da su, ana musguna musu, kai har da sai da aka sa musu takunkumin tattalin arziki, ba a sai gare su, ba a saida musu, wajen shekara 3 ko 4. Duka Allah abin da ke gaya musu, kuffu aydiyakum wa aqimus sala, ku kama hannunku ku tsaye da sallah, a yi haƙuri. Sai da bayan an yi hijira, daula ta musulunci ta kafu, addini ya samu gata, imani ya ƙarfafa a cikin zukatan sahabbai. Allah ce uzina lillazina yuqatiluna, ga wata riwaya yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Sannan Allah ya ba da dama, ya ce yanzu kan kuna yawa. Wannan sai nuna mana ashe kenan baya halatta idan aka gani cewa ba za a iya samun nasara ba, aƙalla babu wani certain percentage na samun nasara, ku tafi ku abin nan, ku halaka kanku. Dan Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Kar ku jefa kanku ce jihadi za ku kawai, ba ku da wani shiri, kuma wannan murƙushe ku za su yi from nowhere. Yanzu misali mutane kawai su kama hanya su ce za su yaƙi Amerika, kuma takubba kawai gare su da abin nan. A musulunci ba haka ya ce ba. Dole sai aƙalla kuwa ɗin ƙarfin akwai balance, ko da ba balance abin nan ba, aƙalla dai akwai weighing. Amma lokacin da abokan adawa suka yi fafa a ba uncomparable, ba comparison tsakanin ku da su, to musulunci bai yadda aje wannan jihadin ba. Dan ga makasudi na musulunci ba a tafi kowa ya mutu ba. Allah ya gaya mana cewa domin ai abin da annabi ya ce litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ana jihadi ne ba don kowa ya mutu ba, domin kalmar Allah ta zama ita ce maɗaukakiya. To yanzu an kashe ku, ina addini ya ja baya, ya ci baya? Ba shine makasudi na musulunci ba. Lallai wasu su zama wa yattakhidha minkum shuhada, wasu su samu abin nan shahada. Mun gane? Amma babban makasudi shine addinin Allah ya ɗaukaka. Amma in the process wasu suka mutu, to sun samu shahada kuma amfani ne gare su. Amma collective amfani shine addinin Allah ya ɗaukaka. Amma in ka samu shahada, amfanin shahadan nan zai koma gare ka kai. Amma lokacin da addinin Allah zai ɗaukaka, addini ne zai samu gata ya ɗaukaka. Mun gane ko jama'a ko? To don haka A nan idan shugaba ya yi declaring yaƙi, jihadi fi sabilillah, sannan za a yi. Har wa yau dan shi ne Allah ke cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu, ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayatid dunya." Ya ku wanda kuka yi imani, me yasa idan aka yi kuwa aka ce ku fito domin ɗaukar kalmar Allah, domin jihadi, kuke ja ja da baya, kowa wasu suke ɓoye a cikin gidajensu? Kun yarda da rayuwar duniya ne da ƙasƙanci? Don haka ƙarƙashin wannan kuma malamai suka ce har wa yau, duk da cewa fardu kifaya ne, idan shugaba ya ga mai wani certain capacity da wata ƙwarewa, ya ce to wane za ka je jihadi, to shi ma yanzu jihadin ya tashi daga fardu kifaya ya zama fardu aini gare shi. Kila wani ne ya shi iya tuƙa jirgin yaƙi, shugaba ya ce zai tuƙa jirgi, to nan ya tashi daga fardu kifaya ko fardu aini gare shi. Yana da ƙwarewa ta technology, yanzu technology da shi ake komai wajen yaƙin ma, shugaba ya ce lalle za ka tafi saboda kai ka san yadda za ka sarrafa waɗannan abubuwan, to dole shi ya zama jihadi ya zama wajibi gare shi. To don haka in dai ba waɗannan wuraren guda uku ba, to jihadi generally fardu kifaya ce, ba fardu ain ba. To bayan wannan muƙaddima ta biyu, sai mu zo game da shubuhohi da waɗanda kafirai daga Yahudawa da Nasara da ‘'yan korensu suke jefawa ga al'amarin musulmi, na cewa musulmi ya tsayu a kan takobi, musulmi ‘yan tashin hankali ne, musulmi mafaɗata ne, in baka musulunta ba a kashe ka, da sauran maganganun da suke saboda da su yi discouraging ɗin mutane ga addini. Sun ga irin yadda addinin musulunci ya zama kamar wutar daji a ƙasashensu. Yanzu idan aka gaya ma irin yadda mutane ke shiga musulunci a West, su America ne, su Ingila ne, su Germany ne, waɗannan ƙasashen Turawa, irin yadda addini yake ƙarfi, wanda ba wani addini da ke ci gaba ana shigar shi irin addinin musulunci. Christianity ya fara fading, in dai ba irin wannan ƙasashenmu na Afirka ba, musamman Najeriya, da ya zama abu ne na hasada, abu ne na sun mai da abin na competition, abu ne na neman kuɗi. Dan shi ne yanzu idan ka shiga wurare daban-daban, yanzu wanda bai zauna Abuja bai abin da sai ɗauka Kiristoci sun fi musulmi yawa nesa ba kusa ba. Da yawa mutane in wani ya zo Abuja sai ce kai, amma dai ya fahimci cewa Abujan nan Kiristoci sun fi yawa. Sai ka mai bayani, to akwai many factors, akwai sakacinmu, ba mu taimaka ma juna, ba mu taimaka ma cause na addini. Filayen nan da ake badawa na masallaci, masallatai ba mu ƙoƙarin mu ga mun samu, wanda an ka samu kuma wasu za su yi amfani da damar da suke da su su sai da su a yi conversion zuwa wani purpose. Ita kuma gwamnati tana sawa abin nan religion da ake sa komi. To in an buɗe district, ƙila an fitar da wuri huɗu, maimakon a ba musulmi biyu, regardless of any affiliation nasu, Izala ne, ɗariƙa, wani iri, sai su zo su anshi nasu kuma su zo su karɓe namu saboda rashin adalci. Mu kuma mu yi shiru, kuma wasu wanda suka samu na musulunci sai da. Yanzu haka nan Abuja nan na san filaye na masallaci ne sun kai fili uku, ainihin an ba da suna masallaci, amma ana son a sai da su a yi other purposes. To kaga wannan su Arna ɗin nan da suke zuwa suna ta kawo wannan abin saboda su yi discouraging ɗin mutane zuwa ga musulunci, saboda sun ga ba su iya fuskantar shi. Gaskiya ja alhaq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, ƙarya ta yi fading, tana ja da baya. Abin da ke faruwa a Turai, ka gani coci wadda ta kai shekara 500 yanzu an ɗaga ta za a saida, kuma musulmi za su saya, maida ta masallaci. To don haka bari su yi amfani da, mun gane ku, psychological war da jefa shakku a cikin musulmi na wa addinin musulunci ƙarya, domin su yi amfani da wannan makami domin su yi discouraging ɗin mutane zuwa ga addini. To musulunci addini ne tun daga farkon shi, addini ne na aminci, dan sunan shi ma al-islamu shine me? Peace. Daga kalmar peace, zaman lafiya, aka samu shi. Mu duba fa irin da aka musguna mutane shekara 13 a Madina, a Makka. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, musulunci ya samu gata, yayi ƙarfi, ya samu daula. Ba fa yaƙi an ka ce ayi ba. Waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu, Kiristoci da Yahudawa, akwai abin da ke Charter of Madina, an ka kira su aka yarjejeniyar zaman lafiya da su. Sai da dai su Yahudawa dama mayaudara ne, suka zo suka karya wannan alƙawarin, sannan Annabi ya yaƙe su. Kuma ko shi ba ya ƙasa ya direct ba cewa su kwashi kayan su, su ɗauki abin da za su ɗauka. Don haka duk wanda ya karanta tarihi na musulunci, haƙiƙanin karantawa, ba na waɗannan orientalist ba, maƙiya addini da wasu jahilan musulmi wanda ba su san addini ba, zai tabbatar da waɗannan abubuwan da muke faɗa. Na farko dai, tashin farko, Alƙur'ani ma kan sha ce la ikraha fid din, babu tilasta aka addini, ba wanda ya ce dole sai ka addini musulunci. Dan da addini tilas ne, da Annabi ya tilasta Yahuda da Nasara a garin Madina. Allah da kanshi yake cewa walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Wallahi da Allah ya so, yana cikin mashi'a ce, da sai Allah ya mai da kowa musulmi. Annabi, zaka tilasta mutane ne kowa sai ya zama musulmi? Don haka ba shine ne abin nan ba, sunna ta Ubangiji. Don haka musulunci sai ginda ya ƙa'idodi na zaman lafiya. Allah ke cewa la yanhakumullahu anil ladina alaihi wasallam, duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aika, sawa'an zai je yaƙi ne ko zai aika aike na yaƙi, shine saraya, wannan kwamanda na yaƙin zai kira shi da su mutanen, ya yi musu wasiya, ya yi musu wa'azi, wanda Imam Muslim ya kawo a cikin littafin shi a hadisin Buraida. Duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka shugaba akan aike na yaƙi, ko kuma ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ciki, sai ya yi musu wasiya da jin tsoron Allah, da shi shugaban da waɗanda yake tare da su. Ya yi musu wasiya na farko, ku yi guzuri na tsoron Allah. To In za ku fita, ku je ku yi yaƙi da sunan Allah, saboda Allah. Ugzuhum, ugzu fi sabilillah, qatilu man kafara billah. Ku je ku da sunan Allah kuma saboda Allah, ku yaƙi wanda ya kafirce ma Ubangiji. Wala tagullu, kada ku yi zalunci tun ba a gama yaƙi ba su zo su kama sace-sace. Wala tagdiru, kada ku yi yaudara a yaƙi. Lalle alharbu khudwa, akwai yaudara da ta halatta ta ba za ku gaya ma mutane cikin ku ba, su abokan adawa, ta hawa inda suke cikin sahun yaƙi. Amma yaudara ta in the sense that ƙila a aiko ɗan aike ku kashe shi. Akwai wasu certain ethics na yaƙi a duk duniya, tun ba yau ba, tun ba wai wannan international treaty ba, Musulunci ya zo da su. Ba a kashe abin nan ɗan aike. In an kai yarjejeniya, an kai hudna, an kai abin nan treaty na tsagaita wuta, a mutunta wannan abin. To Annabi ce kada ku yaudare su. Wala tumathilu, in ma ana bugawa, buga in buga aka zo, kada ku yi musla, kada ku wulaƙanta jikin mutum. In an ka kashe mutum, kada a zo a kama gugutsura shi, kamar da aka wa Castello ne aka wa wannan. Sannan kada ku kashe ƙananan yara. Haka a wani hadisi Annabi ya ce kada ku kashe mata da ƙananan yara. Wani hadisin Bukhari da Muslim ne. Haka abin nan tsofaffi, kada ku kashe su. Kada ku kashe abin nan malaman Yahudawa waɗanda suke cikin bukkokinsu suna ibada, da malaman Nasara, kada ku taɓa su. As far as dai ba su participating wajen yaƙi ba, to kada ku taɓa su. Kun ji duk wannan ethics ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da sahabban shi game da al'amarin yaƙi. Ka wata rana Sayyidina Abubakar yana shugaba, yana khalifa, ya saka Yazid ibn Abi Sufyan a matsayin shugaba, kwamanda na wani jihadi a ƙasar Sham, wani ɓangare na Sham, wani gari a ƙasar Sham, Syria kenan ko? Ya ce ma ina yi maka wasiya da abubuwa 10, ka kiyaye su. Shi sai na Abubakar yake gaya ma Yazid ibn Abu Sufyan. Ya ce na farko, kada ku kashe mata, kada ku kashe mata. Na biyu, kada ku kashe ƙananan yara. Na uku, kada ku kashe tsofaffi. Na huɗu, bishiya ku sassare ta domin niyyar ku walaƙanta garin, kada ku yi haka. Ita bishiya mai abin nan kayan marmari, tana da 'ya'yan itace, ku sare ta saboda kada ku yi wannan. Sannan kada ku abin nan rusa garuruwansu, ku yi musu ɗaiɗaiɗai, kada ku yi wannan. Na biyar kenan. Dabbobinsu, tumakansu, kada ku yayyanka su. Haka nan shi abin nan raƙumma, sai fa idan kuna buƙatar ci na abinci, amma kawai ku zo gaba ɗaya shanunsu ku sa musu shokin ko ku sa musu guba ku kashe su. Kun ga kafin Musulunci ya zo mana da wannan tarbiyya ba abin da America ta yi mai so called human rights ya ta wa mutanen Japan a Hiroshima ne ko? To ku duba abin da Musulunci ke karanta. Abokan adawa ne, in sun samu sa'a ku za su kashe su, amma ku duba ladubba da mutunta shi ɗan adam da Musulunci ya ɗauka. Kada ku faffasa garuruwan su, ku kashe su. Haka nan itacen dabino, kada ku sassare su, kada ku ƙona su. Kada a zo ana cikin jihadi wasu na sata. Kada ku ji tsoro ku ja da baya. Wannan Imam Malik ya kawo shi a cikin Muwatta. To don haka jama'a, a waɗannan abubuwa da ire-irensu da kafirai suke yaɗawa na abin gan jihadi, Idan ka duba tarurruka na duniya, irin su Hitler, irin su America kanta, kwasanta da faɗa ya santa, da zalunci, da duk waɗannan 'yan kama 'yan mulkin mallaka, kwasan tarihin irin yadda suka bautar da mutane waɗanda suka wa mulkin mallaka, da yadda suka tafi da su a cikin ƙugiya, cikin mari da ƙugiya suka azabtar da su. Wai yanzu su ne suke magana wai 'yancin ɗan adam. Su ne suke magana 'yancin ɗan adam. Su ne suke cewa musulunci ya zo da takobi. Don haka jama'a, wannan ita ce muƙaddima ta biyu. Muƙaddima ta ƙarshe, falalar jihadi. Jama'a, jihadin nan da kuke gani shine mutunci na addini. Matuƙa aka san kuna da rauni, to za a yi muku walaƙanci, za a ɗaiɗaita ku. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa satatara a alaikumul umam, za a waye gari wani lokaci al'ummomi su zo su sha kanku, su hau kanku, kamar da kuka sani in an aje abinci a kan teburin abinci, dining table, aka zagaye shi, kafin ka ce kwabo duk an canye shi, wannan ya ja, wannan ya ja. To haka nan al'umma musulunci wata rana sai sun zo nan, sai sun kai wannan lokaci. Sai sahabbai suna mamaki a wannan ƙarfin da suke ciki. Suka ce, ya Rasulullah, me ke kawo wannan? Saboda a lokacin musulmi ba su da yawa. Sai sahabbai, annabi ya ce ma sahabbai, wallahi suna da yawa, sai dai antum gusa'un ka gusa'us sayl, sun kun zama tunkuɓa, share irin wadda in an yi ruwan sama, abin nan ruwa ke yayowa, idan ruwan ya wuce kawai za ta sauka, ba ku da wani amfani, ga ku da yawa amma yawan banza. Ya ce saboda me? Suka ce to me ya haddasar da wannan? Ya ce shi ne rauni da ƙin mutuwa da son duniya. To idan musulmi suka zama haka, sai ka gani ko ina ana cutatar da su. Wannan lokacin mun kai shi, muna cikin shi ma. Mu duba yanzu ƙasashen musulmi da aka bi su ɗaya bayan ɗaya, tun daga Afghanistan, aka karya Afghanistan, aka zo aka karya Iraki, aka karya Libya, aka karya Syria. Muna jin wannan ko? Aka karya Iran. Yanzu ana magana Iran. Dan magana gaskiya, mu ni ba ni tare da waɗanda wai saboda bambancin aƙida suna ganin cewa Iran wai abin da suka faɗa ƙarya ne. Ni ban yarda da wannan ba. Lallai ba mu da aƙida guda da Iran, amma ita magana ta gaskiya a faɗe ta. Kuma mun fi kusa da 'yan Shi'a sau 1000 miliyan da Amerika. Kuma dan Saudiya ba ta son Iran, wasu waɗanda suke goya ma Saudiya baya, 'yan koren Saudiya da waɗannan azzalumai na Saudiya, mu ba za mu yi haka nan ba. To don haka ku duba yadda aka biyo duka, kuma suna nan da abin nan nasu, sai duk sun karya al'ummar musulmi. Me kawo wannan? Saboda al'umma ta ɗaiɗaika abin nan. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa kada mu rarrabu. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riƙo da igiyar Allah, ku zama tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, kada ku rarraba. In kun kai haka, wa tafshalu wa tazhaba rihukum, za ku raunata, ƙarfinku zai tafi, a raina ku. Wannan shine walaƙancin da ake ciki. Amma idan aka san al'ummar musulmi tana da ƙarfi kamar da take da, yaƙin duniya da aka yi na uku sai da participating in daula ta musulunci. Duk abin da za a yi ana damawa da al'ummar musulmi. Kai da wata time waɗannan shugabanni na ƙasashen Turawa suna neman alfarma ga khalifa na wancan lokaci, letoci suna na wanda suka rubuta suna neman 'ya'yansu su zo a daula, ƙarƙashin daula ta musulunci su yi karatu.
Wannan tarihi yana rubuce, sai ga wanda bai karanta ko wanda bai da adalci. Tana cikin izzarta da ita ake damawa, in ba su yadda ba, ba za a yi ba. Amma yanzu wadda mu da musulmi, ko da ku ko ba da ku ba, za a sai a yi. In ma wani abu ne da kake gani economic power ne na Saudiya saboda Gulf country da suke da mai, amma ko duk da haka dai suna da rauni. Don haka jama'a, wannan jihadi shine idan aka san kuna da ƙarfi to ba za a taɓa ku ba. Da yanzu daula ta musulunci tabbatar da suna da nukiliya ɗin nan, to dole a shafa musu lafiya. Dan kaga yanzu ƙasashen da suke da nukiliya yanzu an dawo ƙarshen teburi, su ne super power, ko ba haka ba? South Korea da aka san tana da makaman faɗa, ita ma ana jin tsoro da ita, tana cikin waɗanda suke zana siyasa ta duniya. North Korea ko suna cikin wanda suke zana siyasa ta duniya. Rasha duk da cewa sun karya ta, amma dai an san har yanzu tana da ƙarfi, ita ma da ita ake damawa. Mun gane? Abin nan ma haka China. To kaga ashe kenan dole da wannan magana da Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tu min quwwatin wa min ribatil khayl yana nan, dole mu yi tattali ya zama muna da makamai domin tsare mutunci namu. Amma in ba haka muka yi ba, to ba mu da wata daraja. Don haka ayoyi da hadisai da yawa sun zo akan mahimmanci na jihadi bayan wannan ethics na jihadi. Wannan a taƙaice kenan. Ina ga muna ɗan sauran kusan minti 15 ko? To mu bari mu karanta hadisi uku bayan wannan dogon muƙaddima wadda muka wa wannan babi. Ga al'ada kowane littafi za mu shiga muna mashi muƙaddima domin mu san concept, ma'ana da manufa ta me, ta siyasa ta musulunci akan wannan. Kun gane ko? Fatar Allah ya mana jagora. Wannan kenan. To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam ce عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يغز ولم يحدث نفسه به مات على شعبة من نفاق. رواه مسلم. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. رواه أحمد والنسائي وصححه الحاكم. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله، على النساء جهاد؟ قال: نعم، جهاد لا قتال فيه، الحج والعمرة. رواه ابن ماجه وأصله في البخاري. Wannan hadisi wanda na farko, wannan hadisan guda uku da za mu karanta a cikin wannan babin insha Allah. Na ɗaya, Sayyidina Abu Huraira ya ruwaito hadisi na ɗaya, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya mutu bai yaƙi ba, sannan bai taɓa tunanin in dama ta samu ta jihadi ba, ta yaƙi zai yi, cewa in aka samu dama Da Iraki da aka rusa ta, da wannan aljannar duniya Libya. Duk wanda ya san abin da ke, wallahi ko Saudiya bata kai daɗin Libya ba. Yanzu jama'a, ba wai ma jihadi na addini, yanzu ko ai ko Najeriya aka ce irin wannan zaluncin da ake yi, rayuwarka bata taɓa tunanin cewa za ka zamo cikin agent na gyara ba, to ai ko ya kamata a ce ma munafikin Allah. Duk wanda wai tun tasowa ce, tun yana cikin ƙurciya ce har yanzu ya kawo har ya girma, bai rayuwar shi bata taɓa ɗarsa mashi ba cewa ya kamata shi wani abu domin gyara wannan yanayi da ake ciki, to wallahi ko shi munafikin Allah ne. To balle ma addini. Yanzu ko abubuwan nan da ake wa arewa, a ce kai ko a jikinka wannan zalunci da ake na kare arewa baka taɓa ba, to akwai ɗabi'u na munafuci tare da kai. To balle addini, irin takura ma addini da ake. To annabi ce duk wanda ya rayu wannan rayuwar shi bata taɓa ɗarsa mashi wannan ba, to ya rayu a cikin yana da abin nan na munafuci. Wannan kenan hadisi Imam Muslim ya zo ya rawaito shi. Da yake lokacin mu ya ce ina son haɗa hadisan guda uku sai mu yi magana akan abin da suke karantarwa. Hadisi na biyu, hadisin Sayyidina Anas, khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda shekara 10 yana wa annabi hidima. Allah ya ƙara mashi yadda, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko yaƙi mushrikai da dukiyoyinku da kawunanku da harsunanku, wannan da su ake jihadi, wato gaba ɗai ku yaƙi kanku. Wannan hadisi Imam Nasa'i ya rawaito shi, kuma Al-Hakim ya inganta shi a cikin littafin shi Al-Mustadrak al-Sahihain. Kaka hadisi ne ingantacce. Hadisi na uku na Sayyidatina Aisha, Allah ƙara mata yarda, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha, take cewa ni ce mai annabin ya Rasulullah. Ga wata riwaya ta Bukhari, ita neman izini ta yi ga annabi sallallahu alaihi wasallam na zuwa jihadi. Ta ce ya Rasulullah, mata suna zuwa jihadi? Sai annabi ce eh, akwai waton mata na jihadi. Annabi ce eh, sai dai jihadi ne wanda babu faɗa, shine hajji da umra. Wannan hadisi Ibn Majah ya rawaito shi, ɗaya daga cikin masu littattafai na kutubu sitta. Sannan kuma asalin wannan abin nan hadisi kamar da ya zo Imam Ibn Hajar ambata yana cikin Bukhari a hadisi na 1520 cikin Sahihul Bukhari. To wannan hadisan guda uku, na ɗaya idan muka duba kamar da muka ambata cewa duk wanda bai taɓa ɗarsa mashi ba cewa musguna musulunci da ake yi, cewa in yanzu aka tada abin nan na jihadi, to yana ɗaya daga ɗabi'a munafukai, saboda munafukai su ne ba su abin nan zuwa jihadi. In ma sun je, kamar da Allah ya gaya mana, za su mi in sun zo ma za su yi discouraging ɗinku, kamar da Abdullahi ibn Ubay ya dawo da yawa da aka je yaƙin abin nan yaƙin Uhud, ya dawo da yawa da mutane ba je jihadi ba, ya yaɗa kuwa saboda matsorata ne kuma ba dan Allah suke ba. To shi ma wanda yake wannan abu ne na tsoro, wani abin nan ba kishi ba ne. Har wa yau a cikin wannan hadisan guda uku, mun ga cewa ashe jihadi ana yin shi da dukiya, jahidu bi amwalikum wa anfusikum, sannan mutum yana iya zuwa, sannan ana yi da harshe. Nan dukiya, mutum ya ba da dukiyar shi a sai makamai, ya yi sponsoring ɗin wasu je jihadi da ɗaukan nauyinsu da abinci da sauransu, duka abin da ke da alaƙa da wannan. Kan shi shi ma ya je. Mun gane ko jama'a ko? Ya je. Wannan yana cikin manya-manyan ayyuka. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani aiki da ɗan adam zai yi a cikin waɗannan kwanuka 10, su ne na farkon Zulhijja, wanda wani zai zo ya yi wani aiki wanda ya fi shi. To sahabbai sun san muhimmancin jihadi, sai suka ce walal jihadi fi sabila, hadda jihadi ta ɗauka kalmar Allah ya Rasulullah. Annabi ce har jihadi. Sai fa mutumin da ya je jihadi shi da kanshi ya je aka gwabza da dukiyar shi, da shi da dukiyar shi dukkan su ba su dawo ba, shi kan ba wanda ya kai shi.
Don haka kun ga jihadi da dukiya da kai ba ƙaramin abin nan gare shi ba, lada gare shi. To nan jihadi da dukiya kan kai sponsoring ka je da kanka. Da harshe shine nan mutum ya kwaɗaitar da mutane, ya gwada faɗa musu muhimmancin jihadi. Kuma yana ɗaukar har wa yau irin yadda lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu mawaƙa irin su Hassan ibn Sabit suna tsima abin nan gwaraza dakarun musulunci, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce ma Hassan ibn Sabit, "Uhjuhum", kai musu abin nan bananci. Har Annabi yake cewa, "Wa ayyidhu bi ruhil qudus", ya Allah ka taimake shi da Sayyidina Jibril, ya zama yana da hikima ya iya tsima mutane domin a ji. Dan ɗayan ka je jihadi so dole sai da tsimawa. To duk wannan dai yana ɗauka da harshe, waƙoƙi ne da faɗa mutane muhimmancin jihadi da sauransu. To ta wannan sai ya bayu da cewa tunda ana jihadi da harshe, to ita ma da'awa nau'i ne na jihadi. Da'awa nau'i ne na jihadi. Can da Allah ya ce, "Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffar wal munafiqina." To nan kaga kafirai da takobi, munafiqin ba da takobi ake yaƙe su ba, da hujja. Hujja kuma sai da ilimi. To shine nan malamai suka yi istinbadi na cewa in dai har ya halatta ana kiran da'awa jihadi da harshe, mutane da yawa suna magana kan wannan. To akwai wata tambaya da ta zo ma Majma'ul Fiqhi, kun gane ko, kwamiti na fiqhu na abin nan World Muslim League na Saudiya, na cewa suna neman manyan-manyan malamai na duniya su ba su fatawa akan cewa whether in ana iya ba da zakka ga waɗanda za su ga malamai, ga ɗaliban ilimi, saboda ko shi jihadi ne. To wannan kwamiti ya zauna a shekara ta 1400 da shekara 5. Yanzu wajen shekara nawa kenan? Muna 1446. To ya zauna ta shekara 1405, kun ga wajen shekara 40. Majority kusan almost, amma akwai wanda suka yi abin nan su yadda ba, sun tafi akan cewa lallai can da Allah maɗaukakin sarki ya faɗi eight categories na zakka, ya ce wa fi sabilillahi ɗin nan. To fi sabilillahi ɗin nan ya ɗalibai na ilimi ko wani abu Islamic course yana iya shigowa cikin fi sabilillahi nan. Amma ga asali an ce fi sabilillahi jihadi ake nufi. Duk inda kaga kalmar fi sabilillah cikin Alƙur'ani tana nufin fi sabilillahi jihadi. Dan shine imani na haƙiƙani. Duk wanda kaga da jihadi ba ƙaramin imani gare shi ba. To akan wannan, in dai based on wasu nassoshi da suka nuna ana jihadi da harshe, to shine ya halatta a ba da zakka cikin categories na ba da zakka. To wannan abin da ya shafi addini, gina makaranta, gina masallaci ma ɗaliban ilimi, ya halatta a basu based on wannan fatawa ta malamai. Mun fahimci wannan? To har wa yau nan da muka ji cewa ya halatta a yi jihadi da abubuwa guda uku, jama'a, wannan harshe da sauransu. Shin nan wannan hadisi na biyu wanda ya ce jahidul mushrikin bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum, shin wannan zaɓi ne, option ne aka baka, ko kuma a'a sai in baka iya yin wannan kai wannan? Aka fara bi amwalikum, da dukiyarku, saboda dukiya ɗan adam yana iya hita a gwabza da shi, amma dukiya ɗan adam yana da ruwa gare ta. Mutum yana iya wa'azi, ya kwana yana wa'azi ya abin nan, amma in ka ce kawo ba zai iya kawo ba. Dan shi ne aka ce muhimmancin dukiya ga ɗan adam. Dan shi ne kake ga duk inda an kai magana jahidu ba a cewa bi anfusikum, sai an ce bi amwalikum, da dukiyarku. To nan option ne ko kuma zaɓi abin nan, ko kuma ba option ne ba, a'a sai in baka iya wannan sannan ka yi wannan? Malamai suka ce option ne.
Saboda wani yana iya ba da dukiyar shi, amma idan aka ce a fitan, matsoraci ne. Ba yana iya ba da dukiyar shi, ba ma matsoraci ba ne, amma yana da rauni. Gashi da bala'in kuɗi, amma kun gane ko, ɗan lange-lange ne. Irin shi ma ba a son shi su zo jihadi, don da sun je da wani kayan gaya ganin su zai buge su. To kwan mashi a ba da dukiya, ya ba da dukiyar shi, shi zaman shi gida. Shi kuma wannan ga ƙarfi kan da ƙarfin ƙulli kamar ɗan dambe yana iya zuwa, amma wala ko sisi bai da. To kaga an ka ce sai ya fara da dukiya, ya samu dukiya in abin nan, kun ga ba zai ba. Wani kuma Allah ya ba shi baki, kun gane ko, yana iya tsima mutane, yana iya karantar da mutane, ya faɗa musu falalar jihadi da ilimi, ya ilmantar da su, saboda ai ilimi, sai da ilimi ake zuwa jihadi, ko ba haka ba? Yanzu duk ba mun karanci ethics da ladubba na jihadi ba, a ina muka neme shi? A wajen jihadi, a makaranta. Don haka kenan sai bayu ga cewa shi jihadi ana kowane da jihadi ne da wasu abubuwa na musulunci, ana kowa abin da yake available gare shi sai yi. Wannan shine ake ce ma priority da sanin muhimmanci. Wasu ba su fahimci abin da ake ce priority addini. Ga ko da yaushe musulunci yana prioritizing. Ko wata rana a masallacin Annur na zo zan yi wa'azi, sai wani ya zo, "Ah, malam, ka zo za ka yi wa'azi, ga manyan mutane can sun tafi cikin daji suna da'awa, har da wane wane da wane da wane." Ya ce, "Yes, mu mun ka karantar da waɗannan suka san muhimmancin su je su yi da'awa cikin daji a sati ɗaya, a cikin shekara so ɗaya." Kun gane? Mu ɗinnan da'awa ɗinnan da safe in ka fito ina za kana karatu, ina ka fito karatu, ina za kana karatu. Kuma shi wanda bai san maƙasid na shari'a ba, objective na shari'a, ya ɗauka su waɗanda da za su tafi cikin shekara ɗaya su tafi daji su yi da'awa sun fi mu. Ni ce ba zan je ba, dan kai baka san maƙasidin shari'a ba. In tsaya in karantar da waɗannan su je cikin daji ya yi muhimmanci bisa ga in je. Kuma yana in je da'awar da ake can ban iya ta ba, amma na iya karantar suwa. Sannan na biyu, waɗannan da suka tafi, ni da za a tambaye ni based on tsakani da Allah na ƙa'ida ta shari'a, ina cewa kada su je. Kun gane jama'a? Bari hito muku ɓaro-ɓaro. Me GA a wajen da'awa a cikin daji? Ba mu buƙatar zuwan shi. In yana da ya ba mu miliyan 100, mu saka malamai waɗanda suka iya da'awa, waɗanda za su yi dedication, wanda suka fi shi ilimi da hikima da basira. Ko ba haka ba? Ba mu buƙatar zuwan shi. In wani kashe mana shi can fa, minti 2 ɗin shi ya zauna akan teburin NNPC ya yi mana muhimmanci bisa ga ya shiga cikin daji shi da'awa. Dan a teburin NNPC zai yi abin da mutum miliyan 200 na Najeriya ba su iya yi. Amma shi kuma wancan aikin da yake yi, kun gane ko, yayi neglecting aikin shi, akwai miliyan 100 da za su iya yin shi. Haka ne ko ba haka ba? Don haka zuwan GMD na NNPC a da'awa cikin daji bai da wani fa'ida, bai da wani muhimmanci, kuma rashin sanin maƙasidu shari'a ne, rashin basira ne a musulunci. Ba abin alfahari ba ne. Kun gane ko? Mu haɗe ta ɓaro-ɓaro. Ba wani abin alfahari ba ne, wallahi ni bai burge ni ba. Wai ko ka ji an ce wai gwamna wai ya tafi, wai yana bin firamare, yana shiga ya gani wai yan teacher bai zo ba, wai sai kaga an gwado ga TV yana wai gwamna yana ci mai mutunci. Magana banza. Kai gwamna ya ka taya ka yi sati ɗaya a America, a Ingila, ka ɓata mutane lokaci, ga aiki nan tswagi cikin ofis ɗinka, tebur ɗinka ya shiga ya cika da takardu, amma kana can yawon shaƙatawa. Ina ka samu lokacin shaƙatawa a America da Ingila? Sannan yanzu su bayan Allah dan shi wannan sa'a da Gwamna ne bai kama bin primary school ba, ko shi na nuna shi ya yi mathematics, shi ya ƙware wajen mathematics. Ba ka buƙatar mathematics ɗinka. Rashin sani ilimi ne na addini na zamani. Yanzu gwamna ɗinka har zuwa ga wasu coordinators, har principal. In Allah yanzu in akwai tsari na ƙwarai, ko principal ya kamata ya shiga aji, balle gwamna. Wannan duka yawan su duka abin nan, me ake ce musu?
Cheap publicity.
Yes, kawai ana abin nan, eye service ne. Ku je ku karanta abin nan. Don haka jama'a, duk wannan ba mu buƙatar shi. Gwamna, ka je ka yi aikinka na matsayinka na gwamna. In kai aikinka na gwamna, komi zai tashi daidai. To yanzu ka yi abin nan, aƙalla akwai secondary school a abin nan naka, aƙalla akwai secondary school ta kai 100 a jihar ka. Ko secondary school ɗaya za ka zo abin nan har ka gama mulki, akwai secondary school da baka iya zuwanta. Amma tsara abubuwa da ya kamata. Don haka jama'a, mu fahimci addinin nan, abin da ake nufi. Kowa ya akwai abin da Allah hore mashi. Sayyidina Abubakar, Annabi bai sa shi abin nan ba fa, bai sa shi komanda fa na jihadi fa. Kuma wallahi ba wanda ya kai darajar Sayyidina Abubakar, ba wanda ya kai imanin shi. Ka ko jihadi ana buƙatar imanin ko, amma ba imanin ne ba kawai, akwai wasu abubuwa da ake buƙata. Sai ga su Khalid ibn Walid, wanda Khalid ibn Walid in ma ya zo karatu babu surorin da har da ce irin su qul huwallahu da iza ja'a ne ya haddace. Amma kuma shine ake sanya gaban malamai irin su gaban su Abu Hurairah, gaban su Sayyidina Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi ibn Abbas, duk wannan malamai da su Jabir ibn Abdullah, duk shi ke komanda ɗin su, duk suna baya saboda wajen shi ne, field ɗin shi ne. Haka mutane ba su san abin nan ba. Kun gani? Ni adiresin ɗin shi da kyau da kyau. Kama jin tsoro saboda na faɗi mai gidansu. Don haka ba wani abin nan da shi da mai gidansu duk sun yi, duk jahilci ne ke damun su. Don haka ba mu buƙata kuma NNPD, ina gaya muku tsakani da Allah, ku haɗa ma GMD na NNPC, ba ku buƙatar shi a cikin daji. In Allah in yana da ya ba ku miliyan 100, ya ba ku miliyan 100 ku tafi ku yi jihadi, kuma ba sai an sani ba. Kuma wannan dama abin nan, shin in ya je waɗannan kiristoci da suke taimaka ma abin nan sun je cikin daji, kuma abubuwan suna tafiya suna taimaka mutane. Haka jama'a, ya kamata mu kula da komi da kowa, abin da fi dacewa da shi, a yi abin da ya dace. Nan da aka ce mata ba su zuwa jihadi, amma mun ji ɗazu idan an zo an kawo afki babu abin nan, to ko su in ta kama sai su yi. Amma ya halatta a je da su domin su yi nursing ɗin waɗanda aka ji ma ciwo da dafa abinci, kamar da Ummu Atiya ta ce wajen yaƙi bakwai na je da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaƙi bakwai, a dafa abinci, waɗanda suka ji ciwo a yi musu magani, mara lafiya a kula da su, to ya halatta. To don haka jama'a, a wannan kaɗan daga cikin wannan magana na wannan hadisan guda uku. Ina ganin sai mu dakata a nan, lokacin mu jayo da yawa. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Babu ƙarin bayani? Sai Allah bai. Jama'a, akwai mai ƙarin bayani ko tambaya? Wa alaikum salam. Kace? Wa alaikum salam, na'am. Eh.